Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka, kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comments da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 79. Tunda Asira ta fara magana Anas yake kallon bakinta yana jin wani irin zallar ɓacin rai mai tsanani. Dan idan akwai abin da ya tsana a rayuwarsa bai wuce ya ga ana shiga rayuwar Jaguwa ba ko aibanta shi. Bai sake ce mata komai ba har sanda ta gama maganarta. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci fuskarsa ta canza daga farin cikin da yake ciki zuwa baƙin ciki. Ta yi shiru tare da zuba masa idanunta tana kallon fuskarsa don sam babu annuri kwance a kai. A hankali ya ɗauke kansa daga kallonta, ci gaba da kallonsa ta yi tana jiran ta ji mai zai ce mata. Ganin ya yi shiru ya ƙi cewa komai ya sa ta gyara tsayuwarta ta ce, "Da fatan za ka faɗa masa saƙona." Bai kalle ta ba ya furta, "A'a, ba zan faɗa masa wannan saƙon ba, amma idan ke kin ji za ki iya to ki same sa da kanki ki faɗa masa. Wataƙila ma zai fi fahimtar ki a kaina." Yana gama faɗar haka bai tsaya jiran me za ta sake cewa ba, ya juya a natse ya nufi gate ɗin gidan. Bayansa ta bi da kallo yana taku a hankali shi ma kamar Adnan ɗin yake, ta faɗa a ƙasan ranta. Komai nashi mai kyau da tsari, to ya ma za a yi abokansa ba za su kasance kamar sa ba? Jiki a sanyaye ta juya ta nufi cikin gidan tana nazarin yanayin da ya shiga a lokacin da take masa magana akan Adnan. Kamar bai ji daɗin maganarta ba, ta yi wa kanta tambayar. Ta ɓalaɓanta ta yi tana cewa, "Kar Allah ya sa ka ji daɗi a ranka, tunda zaginsa na yi da za ka wani ɓata rai." Ta ja tsaki tare da shigewa ciki. A hankali Anas ya buɗe motarsa ya shiga, ya zauna da kamar ya kira Hali ta fito su yi sallama. Sai ya fasa ya kira layinta yana ƙoƙarin yi wa motar ki. Har ya bar unguwar suna waya tana zuba masa shagwaɓa, lokaci ɗaya ya ji ta yaye masa dukkanin damuwarsa. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Jaguwa ya yi hon, mai gadi ya caso ya buɗe ƙaramin hujin gate. Ganin shi ne ya soma ƙoƙarin buɗa masa babbar gate, ya sanyo hancin motarsa cikin harabar gidan. Mai gadi na ɗaga masa hannu. Ya ƙarasa inda yake fakin ɗin motarsa ya yi fakin ya kashe motar ya fito yana gyara zaman rigarsa. A daidai lokacin da mai gadi ya gama rufe gate ɗin ya ƙaraso gurinsa cike da girmamawa. Har zai rusuna masa Anas ya yi saurin dakatar da shi yana cewa, "Haba baba, sau nawa zan ce maka ka daina duƙa min? Ai ko baka haife ni ba ka yi ƙani kusan na biyar da ni. Please ka daina, bana so." Ya faɗa yana miƙa masa hannunsa. Gaishe sa mai gadi ya yi yana murmushin jin daɗi. Dan ba yau ba ne karo na farko da Anas ɗin yake hana shi rusuna masa. Saɓanin sauran, ya amsa masa gaisuwar a mutunce kamar ko da yaushe, sannan ya nufi cikin gidan yana shafa sumar kanshi. Binsa mai gadi ya yi da kallo, gaba ɗaya rayuwarsa ta sake sauyawa, kamala da nutsuwa sun sami kyakkyawan zama a jikinsa, har wata ƴar ƙiba ya yi ta kwanciyar hankali. Zaune ya iske Jaguwa a kan kujera a falo, ya ɗaura ƙafafuwansa saman tebur, jikinsa sanye da jajayen kaya. Wando da riga, yana operating laptop. Cup ɗin kofi na gefen laptop ɗinsa yayin da Jabir, Kamil da Jubi suke zaune suna kallon wani fim ɗin soyayya mai suna Kuch Kuch Hota Hai. Sai faman murmushi suke. Sallamarsa ce ta dawo da hankalinsu bakin ƙofar shigowa. Har shi Jaguwa sai da ya ɗago kanshi a natse daga kallon laptop ɗin da yake, ya maida idanun shi kan Anas da ke tsaye yana duban su. A lokacin murmushin farin ciki ne bayyane akan fuskarsa ya ce, "Da dai kun je kun yi aure da wannan kallon da kuke yi. Aure ne kawai za ku ji garɗin soyayyar gaskiya ba irin na fim ba, wanda nishaɗi kawai zai dinga saka ku." Ya ƙarasa maganar yana miƙa wa Jubi da ke kusa da shi hannu domin su gaisa. Still fuskarsa ɗauke da murmushin tsokana. Jubi ya haɗe hannuwansu guri ɗaya ya sarƙe sosai yana cewa, "Kai ma ba wayonka ba ne ya baka auren ba?
Taimaka maka aka yi aka baka, ko kuma na ce shishshigi da neman gindin zama da kutse cikin rayuwar wasu ya sa aka baka auren. If not, da a haka za ka mutu babu aure, don babu wacce za ta aure ka da irin rayuwar da kake. Ko ka manta kai ɗin ɗan giya ne, sannan kuma manemin mata? Idan ka manta na tuna maka wane ne kai? Mu ka bar mu a yadda muke ɗin nan ya fiye mana daɗi da wata rayuwar aure can wanda babu komai a cikinsa sai takura. Wani daɗi kake ji a auren da mu ba ma ji? Ya tambaye sa yana kafe sa da jajayen idanun shi. Kwana kake da mace, mu ma idan muna buƙatar kwana da mace za mu yi, ko ba haka ba? Sauran mai da idanun Jaguwa ya yi akan Jubi wanda ke maganar hankali kwance yana duban sauran abokansu, babu wata shakka ko fargaba da ya nuna a fuskarsa. Jubi ya ci gaba da magana a zafafe. Shashasha, yana da kyau ka dinga iya bakinka akan komai don zaƙewarka tana daɗa yawa, idan ba haka ba za ka tsinci kanka a cikin nadama. Ya saki hannunsa a fusace yana mai da idanun shi kan kallon da yake, wanda hakan ya sa sauran ba su samu damar furta abin da ke cikin ransu ba. Don duk abin da suke son faɗa Jubi ya riga da ya faɗa masa, hakan kuma ya wanke zuciyarsu. Haka nan maganar Jubi ta caki zuciyar Jaguwa sosai har ya kasa ɗauke idanun shi a kansa bare ya ci gaba da aikin da yake. Sai da ya maimaita maganar Jubi kusan sau uku a cikin ransa kafin ya ɗauke idanun shi ya kalli Anas da yake tsaye ƙiƙam yana kallon su jiki a sanyaye. A kallon da yake masa ya fahimci jikinsa da ƙafafunsa rawa suke, shi kansa cikin tsananin kaɗuwa da bugawar zuciya yake ci gaba da kallonsa. Sam bai ji daɗin kalaman Jubi gare sa ba, haka zalika ya san Anas ɗin ma bai ji daɗi ba. Don gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, amma ya san babu matakin da zai ɗauka. Nemo jarumta Anas ya yi ya sanya wa jikinsa. Friend, Anas ya kira Jaguwa a natse yana sakar masa murmushin dole. Dan da za a buɗe zuciyarsa baƙin ƙirin za a gani, tsabar ɓacin rai. Jaguwa bai amsa ba illa kallonsa da ya ci gaba da yi. Shi kuma ya samu guri ya zauna a kusa da shi yana basarwa tamkar maganar Jubi bata taɓa shi ba. A kallon da yake wa Jaguwa ya karanci damuwarsa. Hargagensa yake gani tamkar damisan da ya ga abincinsa kuma yake shirin rasa shi. Domin nuna masa bai ji haushi ba ya mai da hankalinsa ga su Jubi ya ce, "Ku yi haƙuri friends, ban san maganata za ta ɓata muku rai ba. Da ban yi ba, amma ni da wasa nake muku tunda na san komai yana da lokaci, shi aure kamar mutuwa ne. Idan, don Allah malam ka rufe mana baki. Ka sani mana." Kamil ya katse shi yana zaro masa ido kamar zai cinye sa tare da jan tsaki. Anas ya ɗan kalle sa a firgice zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Tunda ka yi aure ka ƙaro sabon wulaƙanci akan wanda kake yi. Sai wasu abubuwa kake yi kamar a kanka aka fara aure. Ko zinariya ka aura iyakacin abin da za ka yi kenan. Bare ba zinariya ba ce, mutum ce dai kamar kowa da za ka wani damu mutane. Tsaf Jaguwa ya tashi daga shi har laptop da kofi ɗinsa ya soma tafiya tun kafin zuciyarsa ta tarwatse, don ba zai ɗauki wannan rashin mutuncin akan jininsa ba. Idan kuma ya ce zai ci gaba da zama to lallai zai saka bakinsa, kuma hakan zai sa su yi ƙorafi akan ya yi side ɗin Anas. Shi ma Anas ya tashi tsam ya biyo sa zuciyarsa na tafarfasa da yana ta ƙoƙarin tausarta. Kusan a tare suka shiga ɗakin Jaguwa ya samu guri ya zauna a kujerar falo ƙirjinsa na zafi da ciwo. Shi ma Anas ya zauna a gefen Jaguwa bai kalli inda yake ba. Haka zalika bai ce masa komai ba don ba ƙaramin haushi ya bashi ba. Shi kansa Anas ya fahimci hakan don haka ya motsa bakinsa. "Ka yi haƙuri," ya faɗa yana kallon sa cikin tsananin damuwa. Jaguwa ɗan ciza lip ɗinsa na ƙasa da ƙarfi. "Me yasa Anas? Me yasa kake yin abin da bana so?" "I'm so sorry Adnan, ba zan sake ba, kuskure ne." Ya faɗa jikinsa a sanyaye yana gyara zamansa yana ƙaƙalo murmushin dole. "Tunda sun nuna ba sa son kana shige musu, me yasa ba za ka haƙura ba? Ko dole sai ka tsokane su?" Shiru Anas ya yi yana duban sa. "Ya kamata zuwa yanzu ka san yadda za ka dinga yin mu'amala da su. Tunda sun nuna ba sa son kana musu irin waɗannan zantuttukan na tsokana. Please ka daina." Murmushi still Anas ya sake yi yana cewa, "Shi kenan an daina insha Allahu. Kai fa baka ɗaukar tsanar da suke maka a kwanakin nan da muhimmanci. Ni kuma na ɗauke shi da muhimmancin da ya zarta tunanin jama'a. A nawa tunanin ma gani nake sun tsane ka ne tsana mai muni, amma dai na san yadda zan yi da kai. Haba dai, kai kuwa kar ka yi wani abu.
Ko ka yi tunanin wani abu daban a kansu. Ni fa bana ganin laifinsu ko kaɗan sai namu. Duk kai ne ka jawo komai daga lokacin da ka ɓoye musu maganar aurena na fahimci ba su ji daɗin hakan ba. Shi ne ma dalilin sauyawarsu gaba ɗaya. Kuma ko ni ne hakan zan ji babu daɗi a raina. Duk da haka bai kamata idan ma hakan ne, ai bai kamata su riƙe abin a cikin zuciyarsu har haka ba. Lumshe ido Anas ya yi ya ce, babu komai, zan sake ba su haƙuri. Kai ma ka ba su haƙuri mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka saba. Babu jin haushin juna, babu ƙyashi ko hassada a junanmu. Sannan ya ɗauko wayar Jaguwa da ke ringing ya miƙa masa. Sunan da ya gani ne ya sa ya ajiye wayar ya ɗauki kwaf ɗin kofi ya kai bakinsa yana kurɓa a hankali. Kallon mamaki Anas ke masa sannan ya ɗauki wayar yana duba screen ɗin wayar. Nan ya ga sunan Tanwir yana yawo. Ya waiga ya kalli Jaguwa. Ban fahimci kin ɗaukar wayarta da kai ba. Ba tare da ya kalle sa ba ya ce ba shi da wani amfani ne shi yasa na ƙi ɗauka. Ya kamata ka yi haƙuri Adnan haka. Komai na rayuwa fa mai wucewa ne. Wallahi this duniya is nothing Adnan. Yau idan mu ne gobe ba mu ba ne. Yarinyar nan ta yi nadama, don Allah ka yafe mata. Tana son ka da yawa, ba za ta iya rabuwa da kai ba. Yana da kyau ka san darajar soyayya, meye laifin wanda yake son ka? Babu. Ya ba shi amsa a taƙaice. To wai Adnan, kai ma fa baka kyauta mata ba. Don bai dace abin da kai mata a gaban mutane ba. Ka mata rashin mutunci a gaban saurayin da ba ta so, sannan ka haɗa ta da kalmar useless. Ai kowa ma kai ma haka zai iya haukace maka. Jaguwa ya saki wani murmushi da ajiyar zuciya a tare yana shafa gemun fuskarsa. Ko yanzu fuskarta ke masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ita kaɗai ce ta samu wannan matsayin a cikin rayuwarsa. Don ba zai iya manta ta ba. Duk abin da yake tana nan maƙale a ransa, tana yawo a jinin jikinsa. Tun yana mamakin matsayin da take da shi a zuciyarsa har ya zo ya daina. Sai da ya numfasa kana ya motsa lips ɗinsa. Kenan ta kira ka ta faɗa maka na kira ta da useless? Sosai kuwa, don abin ya dame ta matuƙa. Tana min bayani tana kuka. Idan har ta faɗa maka daidai a maganata babu inda na ce mata useless. Ai mata na yi duk macen da ke irin abubuwan da take yi za a dinga mata kallon useless. That is all. Duk da haka dai bai dace ka faɗa mata haka ba. A natse Anas ya dinga rarrashinsa yana ba shi haƙuri ya yafe wa Tanwir sannan ya amince da soyayyarta. Shi kuwa sai murmushi yake yi wa Anas yana jijjiga ƙafarsa ɗaya. Anas ya sauke ajiyar zuciya yana dubansa. Ka haƙura ta kira ka komai ya wuce? Kira kuma? Na sau nawa? Ai tun jiya take kira na ban ɗauka ba. Dan ban ga amfanin kiran ba bare na ɗauka. Ɗazu da safe ma na ga shigowar saƙonta. Ya karɓi wayarsa yana nuna masa saƙonta. Assalamu alaikum. Good morning. How are you doing, my love? How was your night? Hope you had a great night. Let us thank Allah for the gift of another day. And please forgive me and forget what I did to you. Girgiza kai kawai Anas ya yi yana cewa, kai dai an yi mugu mai taurin zuciya, yanzu kai baka ji tausayin yarinyar nan ba? Ya girgiza masa kai ba tare da ya kalle sa ba. Kaga kuwa ni ina jin tausayinta, wallahi har hawaye nake zubar mata, don tana mutuwar son ka. So mai son ka Adnan, ka tausaya wa mai son ka. Ko da yake ai kana son ta, soyayyarta ma ta musamman ce a zuciyarka. Ya faɗa da sigar tsokana. Jaguwa ya waigo ya kalle sa a natse sai dai bai ce masa komai ba. Hakan kuma ya nuna ba zai ce ɗin ba. Allah dai ya shirye ka sarkin zuciya da taurin kai. Jaguwa ya murmushi yana shafa sumar kansa. Bari na je na sake ba wa friends haƙuri. Magana ta wuce, ba na son ina tare da mutane na ga na ɓata musu rai. Jaguwa ya ce sauka lafiya aminin kirki. Anas ya miƙe ya fita daga ɗakin, shi kuma ya ci gaba da aikin sa yana murmushi yana tunanin Tanwir. Suna zaune har lokacin a falo ya samu guri ya zauna yana fuskantar su. Sun ga shigowarsa da zamansa amma suka yi masa banza tamkar ba su san da zaman mutum a gurin ba. Ya gyara zamansa ya kira su ɗaya bayan ɗaya amma babu wanda ya juyo daga cikinsu ya kalle sa bare ya sa rai za su amsa masa. Please ku yi haƙuri idan akwai wani laifi da na yi muku ya sa kuka tsane ni yanzu. Ni ɗan adam ne, ta yiwu na yi muku kuskure bisa rashin sani, amma ni a tunanina idan na yi wa ɗaya daga cikinku laifi kamata ya yi ku kira ni ku faɗa min domin in gyara kuskurena. Don idan ni ne ba zan riƙe ku a raina ba, zan faɗa muku komai.
Ya wuce mu ci gaba da rayuwarmu cikin soyayya da walwala. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Shiru falon ya yi, babu wanda ya ce masa uffam. Ya miƙe daga inda yake zaune ya ƙaraso ya zauna a kan tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ya riƙo hannun Jubi domin a komai shi ke fara ɗaukar zafi. Ka yi haƙuri abokina, duk da wallahi ban san na yi muku laifi ba, amma ita rayuwa haka take, wani abu ƙalilan zai iya kawo fitin da zai shiga tsakaninka da kowa. Ya faɗa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, a tare suka sakar masa murmushi wanda da gani ka san na yaƙe ne. Kar ka damu, komai ya wuce, in ji cewar Jubi. Na gode ƙwarai da gaske, amma don Allah me na yi muku? Ina son sanin abin da na yi muku saboda na kiyaye don gaba. Me amfanin a ta tada magana? Anas ba shi da wani amfani. Allah dai ya yafe mana gabaki ɗaya. Jubi na rufe baki Anas ya miƙe ya juya yana musu godiya. Sai ganin Jaguwa ya yi tsaye rungume da duka hannuwansa a ƙirjinsa, fuskarsa da alamun annurin farin ciki don ya ji daɗi ƙwarai da suka fahimce sa. Ya ka tsaya? Ka ƙaraso ka zauna ka ƙarasa bayyana murmushin farin cikin da ke ranka. In ji cewar Kamil. Jubi ya ce ai dole ka ga farin ciki a fuskarsa tunda Anas ne, baka ga ɗazu fushi yayi ya tashi ya bar gurin ba saboda an taɓa zuciyarsa. Ya ƙarasa magana yana fakar idanun Jaguwa ya zabga wa Anas harara. Dan shi haƙurin dole yayi da yafiyar dole saboda ganin tsayuwar Jaguwa da ya gani. Kuma idan suna son cimma burinsu akan Anas lallai sai sun bi komai a hankali. Ai dole na tashi na bar muku gurin tunda na ga abin naku har da wulaƙanci so kuke ku tarwatsa min zuciya. Ga ciwo amini na mutunci, ga taɓo jini na, ai abin ya yi min yawa. Suka sa dariya gaba ɗayansu. A hankali ya ci gaba da magana yana takowa ya tsaya a tsakiyar falon. Rayuwarmu a tun farko a tsare take, babu wanda ke jin haushin wani, haka kuma yana min daɗi. Wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce a yi wannan, kuma duk muna bin tsarin juna babu musu ko jayayya. A yanzu ma yana da kyau mu ci gaba a yadda muka ɗauko, don babu cin amana a tsakaninmu. Ban hana kowa aure a cikinku ba, wallahi duk wanda yake da buƙatar aure a cikinku ya nemo mata, zan tsaya masa da iyakacin ƙarfina na taimake ku. Sai dai idan abin ya gagare ni, idan kuma hakan ta kasance zan shigo da wasu ciki a yi komai cikin sauƙi da nasara. Ya yi shiru yana kallon su ɗaya bayan ɗaya yana nazarin su. Alhamdulillahi ya fahimci duk sun sauko daga mummunar fushin da suka ɗauka. Jubi ya kalle sa yana murmushi wanda bai kai har cikin zuciyarsa ba. Sannan bai jin zai canja daga idar da nufinsa. Wani irin zafi yake ji a cikin zuciyarsa. Tunda ya ba su damar aure, ya ce wa mahaifiyarsa ta haifo musu mata kamar yadda ta haifa wa Anas. Wannan shine maganar da ke kwance a kan harshensa, sai dai ya san matsawar ya yi ganganci ta fito daga bakinsa, Allah ne kaɗai ya san masifar da zai faru. A natse Jaguwa ya dinga jan su da hira yana ba wa kansu shawara har suka shigo da wata hirar cikin nishaɗi. Kowannensu na tofa albarkacin bakinsa, shi dai Anas yana ta taka tsantsan da abin da zai faɗa, don hararar da suke fakar idanun Jaguwa suna masa ya tsaya masa a rai. Sallah ne kawai ke tada su har 5 ta yi. Anas ya miƙe alamun zai wuce, Jaguwa ya kalle sa, har za ka wuce kenan? Ya gyaɗa masa kai ya ce zan je na ɗauko Hali a gidan Mami mu wuce gida. Ok, gobe ka shigo da wuri saboda fitar su Fill. Ya gyaɗa masa kai sannan ya yi masu sallama. Ƙarfe 6 daidai a ƙofar gidan Ammi ta yi ma Anas. Ya shiga a natse ya gaishe da Ammi. Hali tana ganinsa ta miƙe tsam ta soma shirin tafiya. Ta ɗauki baƙar ledar da Ammi ta bata wanda yake cike da kayan sawa wanda ta ɗinka musu ita da Shafiq. Sai wata leda da ke ɗauke da magungunan ƙara ni'ima. Suka yi sallama, Hasira har bakin mota ta rako su. Suka shiga mota suka kama hanyar zuwa gida. Da zarar ya ga ta yi shiru zai tsokano ta, ita kuwa kewar Amminta take, don ji ta yi kamar kar ta koma gidanta ta ci gaba da zama tare da Amminta. Anas ya ta ƙoƙarin kawar mata da tunani da hirar soyayyarsa mai cike da zolaya da ban dariya. Da ya yi nasarar share dukkanin wata damuwa. Tana shiga gida ta shige ɗakinta ta ajiye kayan da ta zo da su, sannan ta cire mayafinta ta fito ta shiga kicin.
Ya biyo bayanta ya riƙe ƙugunta yana cewa, "Kada ki ɗaura komai, ki hutawarki, zan yi mana odan abinci." Hakan da ya faɗa ya sa ta ajiye abin kunna gas ta biyo sa suka fito daga kicin yana manne da ita. "Sannu, duk kin gaji ko?" "Babu wani gajiya, ina dai son hutawa ne." Ya yi murmushi. "Ai gani, idan hutawa kike son yi sai mu yi tare, ai za ki fi jin daɗi." Ya yi maganar yana ɗaura haɓarsa a wuyanta, ta harare sa tana cewa, "Kai ko? Ni ko me? Ko don na fiye son ki da yawa? Haka Allah ya yi ni, mai son Hali ne, kuma hakan abin alfahari ne a gare ni." Ta ɗan yi murmushi, ya zare ta a jikinsa ya fita. Bai shigo ba sai bayan sallar isha'i. Wannan shine ƙa'idarsa tun da ta tare a gidan, baya shigowa sai ya yi sallar isha'i. A faɗarsa ya ce mata ana karatu a masallacin, don haka yake zama har a idar da isha'i sannan ya shigo. Sai bayan 8:30 ya shigo masu lafiyayyen abinci, bayan sun ci suka maƙale juna suna kallo. Wannan daren ma sun more junansu cikin tsananin so da kulawa. Washe gari bai tashi da wuri ba saboda gajiyar sex. Sai gurin ƙarfe 10 ya tashi da wani matsanancin ciwon kai. Ya dafa goshinsa da hannunsa ɗaya, bai tashe ta ba, ya shiga bayi ya fara sakarwa kanshi ruwa. Kafin ya yi wanka a daddafe ya fito, ruwan na kwance a sassan jikinsa. Still tana kwance cikin bargo tana baccinta hankali kwance. Ya goge jikinsa yana ciza lips ɗinsa, ya shafa lotion a jikinsa yana sake jin yadda kansa ke mugun sara masa. Wardrobe ɗinsa ya nufa, idanun shi na kanta yana kallonta ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon yana kallonta tana sauke numfashi a hankali, ya kai hannunsa yana shafa fuskarta. Yana jin kamar ya ci gaba da mata numfashi ita kuma ta huta. Bakinsa ya kai daidai idanunta ya yi kiss, a hankali ta buɗe idanunta da ke cike da bacci. Dishi-dishi take kallonsa, wani murmushi ya sakar mata yana ɗage mata gira. "Zan fita my princess, sai dai wataƙila zan daɗe yau ban dawo gida ba. Ki kular min da kanki." A hankali ta motsa lips ɗinta ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare mun kai." "Kai ma ka kular min da kanka please." Matso ta yayi sosai kamar zai shige jikinta don baya gajiya da ita. Suka ɗan zuba wa juna ido, ko ƙiftawa ba sa yi. A hankali ta maida idanunta ta rufe saboda baccin da ke cikinsu. Shi ma nauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe yana duban time. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ƙarasa inda ya ajiye wayarsa ya ɗauka yana ƙoƙarin saka ta a aljihunsa. Kira ya shigo ya ɗaga. "Me kake yi ne har yanzu baka fito ba?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ga ni nan fitowa yanzu." "Me ya faru na ji muryarka haka? Jin muryarka haka yana ɗaga min hankali." Ya nufi ƙofar fita yana cewa, "Wallahi da ciwon kai na tashi mai tsanani. Ban kwanta da shi ba amma na tashi da shi." "Oh sorry my dear, ina Hali take?" "Tana bacci," ya faɗa yana shigewa ɗakinsa. Ya zuge mirror ɗinsa, wata ƙaramar ƙofa ta bayyana, ya shiga ya ɗauki bindigar pistol ya sauke a jikinsa. "Kana ji na?" "Eh, ina jin ka," ya ba shi amsa yana rintsa idanun shi. "Kar ka fito, ka yi zamanka a gida ka huta tunda baka da lafiya. Idan Scorpion ya dawo daga aiki zan zo da kaina mu je hospital a duba min kai. Wannan ciwon kan ya yi yawa." "Ok? Ni kaina na fara tunanin ganin likita," in ji cewar Anas. "Ok shi kenan, amma ka bar wayarka a kunne, ba na son na kira na ji a kashe." Anas ya ce, "To." Ajiye bindigar ya yi ya fito ya maida ƙofa ya rufe, ya dawo falo ya kwanta dafe da goshinsa. Wurin ƙarfe 12 saura Hali ta tashi ta fara gyara ɗakinta, sannan ta fito zuwa falo domin ta gyara. Turus ta yi sakamakon ganinsa kwance dafe da goshinsa. Da sauri ta ƙaraso gurinsa ta durƙusa a gabansa ta riƙo ɗayan hannunsa cikin nata tana murzawa. Wani zafi ta ji ya ratsa ta, buɗe idanun shi ya yi da ƙyar yana kallonta. "Ka ce za ka fita kuma za ka jima ba ka dawo ba." Ya lumshe mata ido. "Kaina ke ciwo, ba zan iya fita ba." "Sannu," ta faɗa tana dafe masa goshi. "Ka sha magani ma kuwa?" Ya girgiza mata kai alamun a'a. Ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta tana cewa, "Me yasa ka zauna baka sha magani ba?" Yana kwance ta dawo hannunta riƙe da magani ta shiga kicin ta ɗauko ruwa mara sanyi ta fito. Ta miƙa masa magani tana riƙe da gorar ruwan.
Ya amsa ya kai bakinsa, ta miƙa masa ruwan tana masa sannu. Da ƙyar ya sha maganin don bai son shan magani. Sannu dai ta jera masa, tana jin kamar ta maida ciwon kanta domin ya samu daman tashi ya tafi inda za shi. Ya koma ya kwanta, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Da misalin ƙarfe 1 daidai na rana Scorpion suka fito tare da Jaguwa zuwa haraban gidan. Suna magana ƙasa-ƙasa wanda duk nacinka baka isa ka jiyo me suke cewa ba. Jaguwa ya dafa kafaɗarsa yana kallon shigar jikinsa, manyan kaya ne sanye a jikinsa. Su ba masu haske can ba, haka zalika ba masu datti ba. Kansa da rawani, wuyansa zagaye da manyan, tamkar dai irin shirin da malaman tsubbu suke. Ƙafafunsa rufe cikin black shoes, yayin da yadda ƙafafunsa suke rufe da baƙaƙen takalma haka jikinsa suke sanye da baƙaƙen kaya, rigarsa ce kawai multicolor, amma hatta jeans ɗin jikinsa baƙi ne. Gefe da gefen waist ɗinsa maƙale da bindigar pistol. Kai tsaye inda mashin ɗin aikinsu suke jere Jaguwa ya nufa da shi, ya damƙa masa key yana cewa, "Ka hau wannan." Ya hau wanda Jaguwa ya nuna masa, yana ƙoƙarin tada shi ya ji ya ci gaba da magana. "Ka kula sosai Scorpion, bana son kuskure a aiki. Sannan ka kula da abun kunnenka, daga yadda yake ɗin nan zan dinga jin komai da ke tafiya. Haka zalika zan dinga ganin ka. Ina maka fatan nasara." Yana rufe bakinsa Scorpion ya nufi gate. Yana tsaye a gurin mai gadi ya buɗe masa ƙaramin gate ya fita. Sannan ya juya ya koma ciki hannuwansa duka goye a bayansa. Scorpion na fita CID ya kira headquarter na polisawa, kai tsaye aka ɗauka da "Hello. Kana ina DCP? Ok, to ka yi hanzari ku isa adireshin ɗin da na tura maka. Yanzu haka yaronsa ya fita kuma shi kaɗansa kamar yadda na shaida maka. Na ji suna tattaunawa, yana sanye cikin fararen kaya shirin malunta. Don Allah kar ka bari mu rasa wannan damar. At least ko mutum ɗaya mu yi nasarar kamawa a cikinsu." "Kar ka damu, za mu yi iyakar ƙoƙarinmu, sannan ka tabbatar duk abin da ka gani ka ɗaukar mana komai da komai a kansa da yaransa a wayarka domin ita ce hujjarmu. Da zarar ya shigo hannu sai mu tona masa asiri a idanun duniya. Shi kuma yaronsa idan ya shigo hannunmu ya ƙi ba mu damar mu yi bincike a kan maigidansa, harbe sa kawai za mu yi mu huta." CID na katse kiran DCP ya shiga kiran yaransa ɗaya bayan ɗaya. Kafin ka ce me sun haɗu a wani ɗaki na musamman. Nan ya shiga ba su umarni. Dama kuma a shiryensu suke, kusan a tare suka fito suka shiga motocinsu suka fita. Yayin da Scorpion ya isa inda mai gidansa ya aike sa, cikin nasara ya samu guri nesa kaɗan da inda aka aike sa ya yi fakin. Bisa umarnin ogansa ya sauka a kan mashin ɗin ya soma tafiya a natse. Tamkar mutumin kirki, yana jin Jaguwa na ce masa, "Kar ka kuskura ka waiga bayanka, ci gaba kawai da tafiya, domin waigawarka zai sa polisawan da ke aiki a gurin su yi suspecting ɗinka. Sannan ka fara neman taimako wurin mutanen da ke kai kawo a gurin." Bai yi magana ba ya keɓe kansa gefe guda ya zaro ɗaya daga cikin carbin wuyansa ya soma ja yana motsa bakinsa a hankali yana miƙa wa mutanen da ke kai kawo a gurin hannu. Nan take mutane suka shiga mamakin ganinsa domin dai ba a bara a ƙofar gate ɗin ma'aikatar. Hasali ma koran masu bara ake a gurin. Amma cikin ikon Allah sai gashi shi ko kallonsa da sigar kora babu wanda ya yi. Wasu daga cikin mutane suka fara bashi sadaka yayin da wasu ke wuce sa suna ganin wani sadaka za su bashi bayan shi ɗin ba naƙasasshe ba ne, kawai malunta ce ta yi masa yawa, wasu koma ko kallonsa ba sa yi. Wata mata ya hango sanye cikin doguwar riga after dress, yanayinta tsam Bahaushiya ce. Tana dab da wuce sa ya biyo ta da sauri yana roƙonta, "Don Allah ki taimaka min da abin da zan ci saboda Allah, rabona da abinci tun jiya." Ta tsaya jim tana ƙare masa kallo sannan ta ɗauke kanta tana duban jakarta. Ɗagowa ta yi tana yatsuna fuska. "Na yi niyyar baka sadaka amma gaskiya ba ni da canjin 1,000 ne." Ta faɗa tana ƙoƙarin wuce sa, ya biyo ta da sauri yana cewa, "Ina da canji." "Ban gane kana da canji ba. Sai ka ce dole sai na baka sadaka? Don Allah matsa ka bani guri. Ku zauna kuna bara duk zuciyarku ta mutu. Kalle ka fa da ƙafafunka da komai amma ka zauna kana bara." Ta wuce shi, dama so yake ya samu ya yi kusa-kusa da ofis ɗin da zai shiga. Kuma ya yi sa'a, aƙalla ya kusan mintuna 30 tsaye a kusa da ofis ɗin Alhaji Madu.
Sannan ya jiyo sautin muryar Jaguwa ta cikin abin kunnensa. Lokaci ya yi da za ka shiga. Tsam Scorpion ya soma tafiya ya nufi ƙofar ofis ɗin Alhaji Madu. Cikin sa'a ya yi attacking ɗin PA ɗinsa shi kaɗai zaune ta hanyar ɗaura masa bakin bindiga. Yana cire rawanin kanshi ya yi cilli da shi yana tambayarsa Alhaji Madu. Kai tsaye ya nufi ofis ɗin Alhaji Madu da shi. A daidai wannan lokacin polisawa suka ƙaraso suka raba kansu kashi-kashi kamar yadda mai gidansu ya tsara musu. Suna shiga ofis ɗin Alhaji Madu ya ɗago a matuƙar firgice yana kallon ƙofar shigowa, don haka nan ya ji faɗuwar gaba. Kansa na ci gaba da faɗuwa tare da yin mutuwar zaune akan kujera. Scorpion ya tura PA cikin bayi ya kulle, sannan ya facing ɗinsa yana saita kansa da bindiga. Jikinsa na rawa ya ce, kar ka kashe ni, ka faɗa min abin da kake buƙata zan baka. Kai ma ai ka riga da ka san abin da ya kawo ni. Babu ga su can, ya nuna masa ƙatuwar jakar Ghana must go da ke ajiye a ƙasa. Sakamakon ganin Scorpion a gabansa yana gyara bindiga yana mazurai, fuskarsa babu alamun wasa. Jikin Alhaji Madu banda karkarwa babu abin da yake, don ba a taɓa kawo masa hari ba sai yau. Scorpion ya isa ya buɗe jakar dalolin kuɗi ya gani maƙil a ciki suna ƙyalli. Ya maida zip ɗin jakar ya rufe, ya cire manyan kayan jikinsa da carbunan wuyansa ya watsar. Ainihin kayansa suka bayyana, ya fito da baƙar hula a aljihun wandonsa ya saka. Ya ɗan durƙusa ya ciro safar hannu a gefe da gefen safar ƙafafunsa ya zura a hannuwansa, sannan ya janyo ƙofar ya kulle sa a cikin ofis ɗinsa, sannan ya fito ya soma tafiya a natse. Polisawan da ke zagaye a gurin gaba ɗaya a hankalce suke, sai dai sam ba su ga wani mai irin shigar da CID ya faɗa musu ba. Don haka DCP ya yi ƙoƙarin afkawa cikin ofis ɗin Alhaji Madu da sauri. A daidai lokacin da Scorpion ke ƙoƙarin fitowa suka yi karo da juna, har abin kunnen Scorpion ya cire ya faɗi ƙasa. Kamar gilmawar walƙiya Jaguwa ya ga wulgawar wani da bai san ko waye ba, sannan ya daina ganin komai da ke faruwa. Ai kuwa hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya zabura ya miƙe tsaye daga zaunen da yake a gaban sistem, ƙirjinsa na bugawa. Ya riƙe ƙugunsa da hannu ɗaya, still idanun shi na kallon kwamfuta. DCP bai tsaya ya bi ta kansa ba, ya wuce sa da sauri yana cewa, "So sorry." Scorpion ya yi saurin yin ƙasa ya ɗauki abin kunnensa, amma kuma bai yi azancin maida shi kunnensa ba. Ya ci gaba da tafiya cikin sauri riƙe da shi yana tunanin inda ya san wannan fuskar da suka yi karo yanzu. Da wannan tunanin ya ƙarasa ficewa. DCP na gama shiga ofis ɗin ya soma jiyo sautin muryar Alhaji Madu yana ihun ɓarawo. Da sauri DCP ya ce, yana ina? Sawunsa muka biyo. Yanzu yanzu ya fita sanye da baƙaƙen kaya, hannunsa riƙe da Ghana must. Ai bai tsaya ya gama jin abin da zai faɗa ba ya juyo da sauri, don tunin ƙwaƙwalwarsa ta hasko masa fuskar mutumin da suka yi karo da shi da zai shigo da wani. Da wani sauri yake tafiya yana kiran layukan yaransa da ke da connecting da wayarsa, yana kwatanta musu kamannin Scorpion da shigar jikinsa. Tun daga nesa suka hango tahowarsa, gashi nan babu tantama shine wannan ɓarawon. Ɗaya daga cikin polisawan ya faɗa a hankali, don haka suka sake shiri domin farmakansa. Har ya ƙarasa inda ya ajiye mashin ɗinsa, idanuwansu na tsaye ƙyam a kansa. Yayin da DCP ke tahowa ta baya cikin hanzari. Scorpion ya hau mashin ɗinsa tare da ajiye Ghana must go a gaban mashin ɗinsa. Ya manna abin kunnensa, nan take Jaguwa ya sauke nannauyin ajiyar zuciya, amma kuma sai ya ji wani mummunar faɗuwar gaba sakamakon mutumin da ya hango ta bayansa yana ƙoƙarin isa inda yake. Har Scorpion ya kunna mashin ɗinsa ya ga mutumin da suka yi karo da shi ya bayyana a gabansa. Bai tsaya wata wata ba ya saita kansa da bindiga, sannan ya kai ɗayan hannun nasa ya kashe mashin ɗin ya zara key yana dubansa a ƙasƙantacce. Shi ma Scorpion kallonsa yake a matuƙar firgice, gabansa na faɗuwa, yayin da polisawa suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya daga maɓoyarsu suka zagaye sa. Take jikinsa ya kama rawa, sai lokacin ya gane waye a gabansa, DCP ne a gabansa. Ya kalli gabas da yamma, su ne ta ko'ina, babu inda zai gudu. Don haka ya yi saranda ya sauko daga kan mashin ɗin tun kafin a bashi umarni. Ya ɗaga hannuwansa duka sama, wani wawan tsaki Jaguwa ya ja yana furta, "Oh Scorpion." Wanda hakan ya janyo hankalin su Jabi zuwa gare sa, da sauri suka miƙe suka nufi ƙaramin falon da yake suna kiran Sunansa. Shi ma ƙoƙarin fitowa yake, hannunsa ɗauke da kwamfuta ya fito, a bakin ƙofa suka ci karo. "An kama Scorpion." "What?" Suka haɗa baki gurin faɗar haka. Hankalinsu a matuƙar tashe. Babban falon suka dawo, Jaguwa ya ajiye kwamfuta suna kallon abin da ke faruwa. Jaguwa ya damƙe hannuwansa cikin juna, jikinsa na ɗaukar zafi. Yana kallon polisawa suka tasa ƙeyar Scorpion zuwa cikin motarsu bayan sun saka masa handcuff. Mutum biyu suka saka shi a tsakiyarsu, sauran suka zauna a baya tare da jakar kuɗin. Kai kawo Jaguwa ya fara yi a cikin falon dafe da goshinsa yana tunanin mafita. Ƙwaƙwalwarsa ta shiga tunani mai zurfi. Ya ma aka yi suka san da fitar Scorpion? Ya yi wa kansa tambayar, kenan har yanzu suna bibiyarsa. A hankali ya juyo, jikinsa na zafi, ya tsura wa kwamfuta idanun shi. A hankalinsa a matuƙar tashe yake kallon bakin Scorpion da ke motsi a hankali. Sosai ya matso yana son ya fahimci abin da yake faɗa. Ai kuwa take ya fahimta. "Boss, kar ka bar ni haka." Shi ne kawai abin da yake faɗa. Yana sake maimaitawa. Kana kallon sa ka san yana cikin firgici mai tattare da tashin hankali. "Ba zan bar ka ba Scorpion, duk yadda zan fitar da kai zan yi, ko da kuwa zan rasa komai nawa ne da rayuwata. Amma zan fito da kai." Yana kallon sa ya lumshe idanunsa alamun ya gamsu da maganarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa headquarter da shi. Scorpion ya fito daga cikin mota zuciyarsa cike da ƙwarin gwiwa. Hakan su ma polisawa suka firfito fuskokinsu kwance da nasarar kamo ɗaya daga cikin yaran Jaguwa. Aka nufi wani ɓangare da Scorpion aka ajiye sa, wasu polisawa guda biyu suka fara searching ɗinsa, suka raba shi da wayarsa da bindigarsa da abin kunne, wanda hakan ne ya sa Jaguwa ya daina ganin halin da yake ciki. Ya ja tsaki yana kiran aikin banza kawai. Ranar ƙarasa yini suka yi cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Kowa ka kalli fuskarsa babu annuri, kuma shiru har ƙarfe 5 Anas bai kira ba. Shi ma kuma bai kira sa ba kamar yadda ya ce ya bar wayarsa a kunne zai kira. Don haka ya kira layinsa, kira ɗaya Hali ta ɗauka tana gaishe sa cike da girmamawa. Bai amsa ba ya ce, "Ina Anas?" "Yana bacci yaya, ba shi da lafiya. Ko na tashe sa ne?" "No, kar ki tashe sa, but idan 6 ta yi bai tashi ba ki tashe sa ki ce ya kira ni, kin ji?" To ta faɗa, ya katse kiran yana rantsa idanun shi. Ƙwaƙwalwarsa tunaninsa hanyar da zai fito da Scorpion take ba tare da ya ɗauki lokaci a hannun polisawa ba. Dare ya yi babu wanda ya rintsa a cikinsu har Anas, don sun yi waya daga baya kuma ya faɗa masa komai, a lokacin ya so zuwa shine ya hana sa. Hatta Hali ta fahimci akwai damuwa, sai dai ta yi masa tambayar duniya ya ce babu komai. Allah Allah ya dinga yi gari ya waye ya isa gidan su san yadda za a yi. Washe gari. A haɗaɗɗen falon Jaguwa zaune wasu mutane ne suke kan kujera suna fuskantar juna, ɗaya sanye da baƙaƙen kaya yayin da ɗayan ke sanye da fararen kaya. Jaguwa na zaune akan wata ƙaramar kujera ya juya musu baya. Jikinsa sanye cikin blue black ɗin riga da wando. Gaba ɗaya yaransa suna tsaye banda Anas bai samu damar ƙarasowa ba. A hankali ɗaya daga cikin baƙin mutanen da suke zaune ya fara magana cikin zafin rai. "Ka san irin asarar da na yi a dalilinka kuwa? Ka san irin abin da na rasa dalilin sakarcinka? Ko baka ji ina maka magana ba ne? Ka yi banza da kanka wai ka yi da ni." Jaguwa sam bai jiyo ba sai danne-danne yake a cikin wayarsa, zuciyarsa ta zo masa wuya, damuwa kashi da kashi sun sayo shi gaba. Banda sakarcin banza da rainin hankali irin na Anas wanda ya ƙaraso yanzu sanye jeans da riga ash color, ya yi taku ɗaya biyu yana cewa, "Kai kai kai kai." Ya fuskanci wanda ke gabansa, "Da kai nake yin magana ta. Wai me ke faruwa ne?" A hankali ya juyo ya kalli bayansa, "Ina tambayar wai me ke faruwa ne? A bani amsa mana. Wai yanzu har kuna da zuciyar da za ku yi mana magana akan wani abu na bayan mun sha biya muku burukanku lokaci da yawa muna sadaukar da rayukanmu?" Ya juyo ya kalli mai farin kaya. "Baka san iyakacin so nawa ba ne muke shiga hatsari duk a dalilinku." Ya ƙarasa maganar yana nuna masa ƙofar fita ɗan yatsansa. Babu musu ya miƙe tsaye jiki a sanyaye. "Kun yi kuskure domin lokaci ya riga da ya canza." Ya kai hannu ya dafa kafaɗar Jaguwa. "Wai me yake faruwa ne? Kai ka ba su damar su dinga mana magana irin haka?" In ji cewar Kamil ya faɗa yana fuskantar Jaguwa. Jubi ya ce.
Waɗannan fa custom department ne. Kawai matsalar jami'an tsaro ne. Gashi mu ba mu da kowa a cikin jami'an tsaro. A cikinmu babu wanda yake da alaƙa da polisawa sai dai ɗiyar minista kawai. Shin Jaguwa yana haɗuwa da minista ne ko kuma da ɗiyar minista yake haɗuwa da ita? Ko ma dai menene, ita kanta ba ta da wani amfani a gurinmu. Gashi Scorpion ya shiga hannu, ba mu san a wani hali yake ciki ba. Ga waɗannan mayun kuɗin sun zo ƙarfan ƙasansu. Yanzu da me za mu yi amfani mu fito da Scorpion? Tunda shi Jaguwa ya saba sace 'yan mata, ya nuna ƙwarewarsa ya sato mana ƙaramar ƙanwar DCP. Bincikenmu ya nuna wani sati za a fara bikinta. Ya ƙarasa maganar yana dariya, gaba ɗaya suka sa dariya banda Anas da Jaguwa don ransu a ɓace yake. Gaba ɗaya suka fita falon, ya saura daga shi sai Anas. Babu wanda ya magana a cikinsu. Wayar Jaguwa ta soma ringing, ya duba, Tanwir ce. Ya ƙi ɗauka, ta sake kira ya ƙi ɗauka. Cikin haka wayar Anas ta fara ringing, ya ciro ya duba. Tanwir ce. Ya faɗa jikinsa a sanyaye, ka rabu da wannan yarinya, abin da nake gudar mata kenan ta kasa fahimta. Irin wannan matsalar Anas, ni fa na san da rayuwata da nata da kai da Hali duk suna cikin hatsari. Yanzu kuma ka ji abin da Jubi ya faɗa, ni me ma na saba satan 'yan mata. Ya yi maganar tamkar zai zubar da hawaye. Ka manta da maganar Jubi. Ni ban damu da abin da ya ce ba. Ya miƙe daga zaunen da yake goye da hannuwansa duka a bayansa. Ya soma zariya a cikin falon, gumi na karyo masa. A hankali ya kamo lip ɗinsa na ƙasa ya ciza da ƙarfi. Anas ya ƙaraso ya dafa shi. Don Allah kar ka sa damuwa a ranka. Hanyar fito da Scorpion ya kamata mu fara nema. Yanzu ba wannan ba ne a gabana, domin kuwa gaba ɗaya na gama tsara komai na fitowar Scorpion. Matsalar dai yarinyar nan Tanwir, halin da za ta shiga kawai nake tunani ranar da na shiga hannu. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Ku sani cewa comment ɗinku da liking ɗinku yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙarfafa mana gwiwa domin kawo muku wannan shiri a kan lokaci. Amma kwata-kwata ba kwa comment sannan ba kwa liking. A gaskiya muna buƙatar comment ɗinku, muna buƙatar liking ɗinku, haka zalika muna buƙatar share ɗinku. Mun gode.